Al'umma sun bi.
Za mu so gabatar mana.
To, masha Allah, sunana Muhammad Jafar, mai anguwa nan Tsamiya Babba. Alhamdulillah. Yau
Ko ya sallar Juma'a ta kasance a unguwar Tsamiya, masallaci na Tsamiya?
Alhamdulillah, to sallar Juma'a ta gabata kamar yadda ya kamata. Alhamdulillah, muna miƙa godiyarmu ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala kamar yadda muka samu wannan dama ta fitowa mu gabatar da sallar Juma'a. Kuma alhamdulillah, al'umma sun amsa kira, an yi abin cikin tsari iyakar daidai gwargwado. Dama mutanen wannan gari masu bin biyayya ne ga umarnin da duk gwamnati ta bayar. Lokacin da aka dakatar, al'umma sun bi umarni. Lokacin da aka dawo kuma, al'umma sun bi umarni. Kuma iya bakin gwargwado al'umma suna ƙoƙarin kwatantawa a kan wannan sharuɗa da aka gindaya wajen yin gabatar da sallar Juma'a. Duk da ba a samu gudunmuwa ta gwamnati daga dangane da wannan amawali ba, al'umma sukan yi ƙoƙari su saya da kuɗaɗensu don ƙoƙarin kare lafiyarsu. Maganar wanke hannu kuwa, wannan sabulu ne ba a samu ba, amma dama ba za a faɗa mai alwala wanke hannu ba. Alhamdulillah.
Ganin fitowar mutane sallar Juma'a, kamar misali za ku kwatanta shi da yadda ake fitowa dama can a baya da kuma yanzu haka?
Eh, ai wajen fitowa sallar Juma'a dama mutane a ƙage suke da wannan abun ma, kusan in ce an ƙara azama fiye da da kamar yadda ake, amma kuma an tafi da abin cikin tsari da wajen taƙaita cunkoso wurin gudanar da shiga masallaci da kuma tafi da mu'amala a cikin masallacin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Sunana Muhammadu Buhari Awwal, limamin masallacin Juma'a na Tsamiya Babba. Wannan tsare-tsare ne da gwamnati ta tsara duka ta ba mu shi a rubuce, wanda ta yi umarni cewa a sanar a dukkan masallatai, kowane masallaci limami ya sanar wajen shiga masallaci da nutsuwa da kuma fita cikin nutsuwa da kuma sa amawali. Duk wannan al'umma sun bi wannan umarni da aka yi, sai dai shi da kuma wanke hannu wajen shiga. Sai dai shi wannan amawali ɗin, magana ta gaskiya, ba a ba da shi wanda zai zama ya wadata sosai ba, wanda a taƙaice aka ɗan ba da shi ɗan kaɗan dai aka raba al'umma shi.
Gwamnati ta ce za ta ba da gudunmawa misali kamar na shi amawali da abin wanke hannu, wato hand sanitizer.
Na.
Wannan taimakon ya ƙara
Eh, wannan bai ƙara so ba, bata ba da amawali ba, bata ba da kuma hand sanitizer ba.
Kuma babu wani taimako da
Eh, ba wani taimako da ya zo a gwamnatance wannan masallaci.
Me kiran ka ga ita ga ainihin gwamnati?
Eh, abinda zan yi kira gare ta cewa kamar yadda ta umarci al'ummata da cewa su zama sun yi amfani da wannan amawali da kuma shi wannan sabulu na wanke hannu, to lallai in dai tana so abu ya zama ya karɓu 100%, to lallai sai ta yunƙura sosai, ta agaza, ta ba da shi sosai yadda zai wadata, sannan al'umma za su samu kuma su ɗabbaƙa wannan umarni da aka ba su. Amma idan dai har za a samu cewa ba a ba da shi sosai, to zai zama abin zai dinga samun tarnaƙi, yana tafiya wahainiya. To abin da zan yi kira ga al'umma cewa shi kamar amawali ɗin nan abu ne wanda yake mai ɗan ƙaramin kuɗi. Ya kamata a ce kowa ya mallaka, yana rufe hancinsa da bakinsa saboda ya zama ya kare kansa daga kamuwa daga wannan cuta. Sannan kuma ina ƙara umartar mutane da cewa Duk shawarwarin da malaman lafiya suka bayar, to lallai mu ɗabbaka wannan shawarwari nasu, da shine za mu samu mu kuɓutar da kanmu daga wannan cuta.
Sunanka, baba?
Abdulaziz.
Daga wace unguwa?
Warwara, Tsamiya Babba.
Da ka masallacin Juma'a na
Na Tsamiya ɗin.
Shin ya sallar Juma'a ta gabata a unguwar Tsamiya, a masallacin Juma'a da Tsamiya?
Salamin ƙaulin min rabbi rahim.
To ko baba, ya doka irin wacce gwamnati ta sa cewar idan mutum zai zo masallaci haka sai ya sa wannan amawalin, kuma sai ya wanke hannunsa, sannan kuma wajen zaman, wajen sahu haka a ɗan ba da tazara, ya wannan dokar take a wannan?
Wannan doka da take shi kaman wannan, inda kamar an haɗa an yi maganar haka, to ba mai tsallake doka. Tunda mutum a yanna ike haka ita so, a yanna ike kuma haka izo kai zamanin yau.
To baba, wani irin kira kai wa gwamnati da take ta cewa sai an sa amawali, an wanke hannu, ganin cewa ta tallafa wannan masallaci?
To ai ba a tallafa ba. Eh, yadda za ta tallafa jinsi jinsi, kaga kamar su wayan duk mutum ɗaya a nan, inda an gabatar da shi, an kuma hannu da hannu da shi, to magana ta
Waje sunanka?
To, sunana Lawali Muhammad.
Da yau Juma'a a wace wanda masallaci kai sallah?
Juma'a 29 na yi sallah masallacin Arkab.
Da ke wace unguwa?
Masallacin Juma'a da ke nan anguwa uku.
To wanda irin farin ciki ka je a yau da aka kwashe sati 5 ba tare da sallar Juma'a ba, kuma yau aka ce a fito a yi wannan sallar Juma'a?
Farin ciki gaskiya na yi farin ciki ga karfa, har dai da yake ni ba wannan ce kawai, ni na yi sallolin Juma'a, duk wannan rashin da aka yi na Juma'a ni na yi.
To ta ina kenan ka samu dama?
A kuma wannan wani abu ne daban, wannan sirri ne tsakanina da ni da wanda muka yi sallar tare da su ta Juma'a. Amma dai ka tambaye ni abin da ka sani wanda ke gaya maka, na yi farin ciki kuma na ji daɗi, kuma abin da malamai suka yi na Kano da dai mun rena masu, don muna ganin da kamar ba malamai ba ne, amma ɗan abin da suka yi wannan na kwanan nan, to ya kamata su ci gaba da jajircewa da suka bari aka samu aka yi juma'an nan yau. Allah ya tabbatar mana da ci gaba da yin wannan juma'a, sauran duk wanda za a yi nan gabar ga sake rihimu, kuma idi za a yi gobe, Allah ya ba mu damar ko gobe ko jibi hawa idi, mu hau lafiya mu sauko lafiya. Ita kuma gwamnati abun da take tsoro ga talakawanta, in har da gaske take, to Allah ya taimaka mata. Idan ku ba da gaske take ba, Allah ya yi mu sana abin da take nufi.
So gwamnati ta ce ta ba da abubuwan kariyar fuska, shin ba ku aka yi a masallatan da kuka je ko kuma siya kuka yi da kuɗin?
Eh to gaskiya ni dai wannan ba masallacin na je aka bani ba, bani aka yi, amma ba masallacin na je ba a bani ba, don ba a kai ba.
To batun kuma wanke hannu kafin ka ƙarasa masallacin?
Eh to ba a bani komai na wanke hannu ba ni.
Wajen kuma haɗa sahu fa, kun har haɗa sahu ne ko kuma?
Na mun haɗa sahu yadda na san ina haɗa sahu ko da yaushe, haka muka haɗa shi. Saboda abin da ya sa muke wannan, mu abin da muke gani kawai mun yaba ma gwamnati sosai ƙoƙarin ta yi na ba mu dama akan yin wannan juma'a da kuma yin idi gobe. Amma dai gaskiya akwai kurakurai wanda gwamnati take ne ake so gwamnati ta gyara. Domin an je kasuwa, an buɗe kasuwa yau tun ƙarfe 8 na safe an kai 12 dare ana ci, babu corona a kasuwa, sai an zo masallaci inda ake yin sallah a ce nan corona ta kaga akwai kuskure. Wannan shine kuskuren gwamnati. Idan za ta yi gyara ta gyara. In dai kasuwa babu corona, to me ya kawo ta masallaci?
To ya batun cikar al'umma kuma a masallaci?
A cika al'umma alhamdulillah, domin dai kaga masallacin nan layi ɗaya ɗaya na gama kowane layi mutum 50 ne kowane sahu, amma sai da ya cika cikinsa da wajensa, alhamdulillah.
To a ƙarshe wanne kira na?
Kira da zan yi ga gwamnati, muna goyon bayan abun da ta yi, kuma wannan abun da ta yi ba mu rena mata ba, amma muna mai ba ta shawara ta ƙara ƙarfafa ma talakawan ta gwiwa, domin duk abun da za ta yi, in dai za ta yi shi don Allah, duk hanyar ta bi Allah zai kare ta. Amma idan ba don Allah za ta yi ba, duk abun da za ta yi, mu kanmu za mu ci gaba yin addu'a. In dai za ta yi don Allah, za mu taimaka mata da addu'a. Idan ko ba za ta yi don Allah ba, Allah ya yi mu sana abin take ne, kuma shi zai yi maganin abu.
Sunana Nazif Muhammad.
Nazif, yau Juma'a gashi ka fito sallar Juma'a, wanda irin farin ciki za ka bayyana?
Alhamdulillah, farin ciki ba zai taɓa misaltuwa ba da wannan rana, saboda kimanin yau Kwanaki ɗaya har kimanin kusan kwana 28 kenan, sati 4 kenan wanda ba ma fitowa sallar Juma'a. To yau kuma rana ɗaya gwamnati ta ba mu iko, ta ce mu fito mu zo domin mu gabatar da wannan ibada ta sallar Juma'a. Wala ba za mu iya masalta farin cikin da muka yi ba a wannan rana.
To, ya yanayin jama'a a masallacin da ka je kai sallah?
Alhamdulillah, jama'a fal, ba a magana wallahi.
To, na ganka kai baka da irin abin kariyan nan na fuska. Shin ba a baka bane a masallacin koko baka siya bane?
A ba bani ba.
To kai baka siya bane?
A ba zan siya ba wallahi.
Saboda me?
Kawai.
Kai baka tsoron?
Ha ba kai kake tsoronta.
Shikenan, a ƙarshe wanda irin kira za ka da su mahukuntan don ganin cewa an inganta lafiyar al'umma, musamman ma a masallatai?
Eh to, kira da zan yi wa 'yan uwa musulmai, su ci gaba da addu'a, dan shine babbar makami ga mumini, ga dukkan mumini shine babban makami a gare shi, addu'a ita ce.
Za mu so mu je sunan.
Sunana Abdullahi.
A ina kai gudanar da sallar Juma'a?
Masallacin Filin Kashi.
Na ina?
Na Filin Kashi.
Ya yanayin gudanar da sallar Juma'a a wannan masallaci? Ya aka gudanar da sallar Juma'a a wannan masallaci?
A sallar Juma'a alhamdulillah, dan masallaci ya yi jama'a sosai. Ba abin da za mu ce sai dai godiya wannan abu da aka yi. Dan abin ya yi kyau sosai wallahi.
Gashi na ganka kana ɗinki, yau tsawon kwanakin ka nawa kenan baka fito wannan sana'a taka ta ɗinki ba?
Wannan sana'ar ta yau za a samu kimanin sati 3 kenan da ya wuce.
Baka fito wannan sana'a ba?
Fito ba sai yau Allah ya fito.
To ya kai ban ganka da abin kariyar fuska ba, shin baka samu bane ko baka?
Ya lokacin da zo ni ban samu ba. Kuma ni ban hango inda ake bayarwa ba, ban je ba.
Kuma baka siya?
Ban siya ba gaskiya.
Ga ka kuma kai maɗinki, me yasa baka ɗinka ba ko don ka taimaka al'umma a wannan?
Haka ne, gaskiya ne, wannan ne kuma ba a yi ba wallahi. Allah bai zo mu da yi ba.
To a ƙarshe wanda kira za ka yi ga mahukunta don ganin cewa sana'o'in nan naku da sai an fita sannan za a samu abinci ga abin kaiwa baki, wanda kira za ka yi ga su mahukunta don ganin sun baku ku ci gaba da wannan sana'o'in naku?
Yau babban kiran da za mu yi kawai a ci gaba da taimakawa al'umma annabi, Allah ya dafa mana wannan abu da ya shigo, Ubangiji Allah kare mu da shi.
Assalamu alaikum, sunana Anas Adamu, unguwa 3 Filin Kashu.
A ina ka gudanar da sallar Juma'a?
A masallacin da yake Filin Kashu, unguwa 3 Filin Kashu.
Ya kaji a yau da aka ce kowa ya fita ya yi sallar Juma'a?
Gaskiya alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon gudanar da sallar Juma'a a yau.
Ya yanayin jama'a, fitowar jama'a wajen sallar Juma'a?
Gaskiya an cika sosai, dan nan guraren gaba ɗaya duk motoci ne aka jajjera su, wa'anda suka samu ma a waje. Alhamdulillah.
Ya batun kuma abin kariyar fuska da gwamnati ta ce a saka?
Eh to, wayansu da dama sun dan.